Guzurinka ya ɓace, to ka iya bara a cikin mutane ko roƙi mutane, shi ma ka yi shi da kyau, kada ya zama ka kaskanci, ko ba haka ba? Wa man kafara, duk wanda ya ƙi, wato yake da kuɗi yanzu, ba mun ce manzo Allah ya ga mai Yahudawa Allah ya rubuta masa aikin hajji ba, sun ce an ƙi a yi ko? To Allah ya ce wa man kafara, duk wanda ya ƙi zuwa aikin hajji, ya ce ba za a je a yin ba, manzo Allah ya ga ma na za a ƙyale shi, fa inna Allah gani, da shi da aikin hajji na shi, to Allah ya wadatu gaban su. Sai ya ga maka kai in ya je aikin hajji ne Allah zai ƙara a ciki, Allah zai ƙara ɗaure ne, ko zai ƙara ƙarfin mulki ne, ko zai samu wani abu ne, ai ba kan shi yake. Wa man kafara, duk wanda ya ƙi zuwa ya ce shi ya kafirce ma Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ƙi yadda billahi da Allah, aw bima faradahu, ko ya ƙi yadda da abin da Allah ya farlanta da aikin haji, min alhaji, fa inna Allah, shi Allah, ganiyun, mawadaci ne, anil alamin, ga barin mutane, al-insi wal jinni wal mala'ikati. Kajiwa da mutane da aljanu har da bautar mala'iku. Kaga su mala'iku kullum cikin bauta suke, ba sa yankewa ga barin bautar Allah. Allah ya ce da su ɗin har su ɗin ibadar su Allah ya wadatu ga barin shi. Wa ibadati ya wadatu ga barin mutane da neman komai ko mutum, ya wadatu ga barin aljani baya neman komai ko aljani, ya wadatu ga barin mala'iku baya komai neman komai wajen mala'iku. Wato su da bautar nasu duk Allah wadatacce daga barin wannan, baya ƙara masa komai. Suka ce to menene hikimar da Allah ya sa su bauta masa? Su san su bayan Allah ne. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Su san su bayan Allah ne, wannan shine kawai hikimar da ke ciki. Wani ka gaya musu ya Rasulullahi, ya ahlal kitabi, ya kuma abota littafi, lima, me yasa takfuruna bi ayatin lahi alqur'ani, kuke kafirce ma alqur'ani? Tun daga can ake taɓa maganganu da ku ba. Wallahu shahidu, Allah fa yana gani rubuta, kuma za ku samu, kuma za ku karanta da kanku, alama ta fa'aluna ma ta'malu ku alai, duk abin da kuka yi mai kyau Allah zai saka muku. Abin da suka zarati khairan yara, wani abin da suka zarati sharran yara, in jaziku duk abin da kuka yi mai kyau da mara kyau, mai yawa da ɗan kaɗan, kyakkyawa da mummuna, an gane kowane iri ne, jazikum alaihi, Allah zai muku sakamako. Wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗan adam wato shi la yazalu qadama ibn adam hatta yus'ala arba'in. Ɗan adam wato kafin ya wato Allah Tabaraka wa ta'ala, in ɗan adam ya shiga kabari, to wato sai Allah ya tambaye shi abu guda huɗu. Za a tambaye shi a an umuri, rayuwarka da ka zo duniya, fima abnahu, me kai da ranka, bautan Allah kai ko sabon Allah? An ji da kyau, me kai da shi? Sannan wa fi mali, dukiyar da Allah ya baka, min maktasaba, ta ina ka samu? Kaga wannan tashi hankali. Duk kwabo kai kana nan kana lissafin kuɗin ka bai wuce naira miliyan 1 ba. To daga naira 1 za a fara. Kun san dai kuɗin Najeriya ba naira ya fara ba ko? Ga su malam da ya fara tun daga 100 ne ko? Ya kai 100, ya kai kobo, ya kai ahu, har nine akwai ko ya san nine, ba fa nine ba, nine ba nine ba, nine akwai, ya kai taro sisi ko ya kai kobo, har ya kai sule, to har ya kai naira. To har ka zo kana lissafin kai yanzu kana da miliyan 1, kana da miliyan 2, kana da miliyan 100, kana da biliyan 1, kana da biliyan 2, kana da biliyan 2 trillion. To duk ba Allah fa shi an ce ita duniya da lahira, lahira ta fi duniya tsayi, duniya ba ta da tsayi kamar lahira. Domin lahira duniya duk rayuwar da za a yi a duniya shekara 7,000. Lahira kuma fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sanatin mimma ta'udduna. Ita lahira za a yi shekara 50,000 ana hisabi. Kuma kaga duniya kuma shekara nawa aka ce? 7,000. Ita kuma lahira shekara nawa? 50,000. To amma shekaru 50,000 ɗin nan in aka kwatanta shi a yawan kwanakin lahira, duka rabin yini ne an yi an gama. Shi shekara 50,000 ɗin ba rabin yini ne an yi an gama. Misali dudu duk hayaniyar nan da shugaban ƙasa wane ne da wane ne da wane ne muguwa duk wani da duk za a gama da su cikin yini ɗaya ne, tun daga farkon duniya har ƙarshe. Wanda ya cuci annabi, wanda ya cuci sahabban annabi, wanda ya cuci iyalan annabi, wanda ya cuci.